عفوه وافزع إليه، فليس يخيب مخلوق رجاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في تدبير الأمور، الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تسير الأمور. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله سيد البوادي والحضور. وسلم على الهادي النبي محمد شفيع الورى يوم الورود على الجمر، عليه صلاة الله ثم سلامه على عدد الأشجار والورق الخضر. وصل على جمع النبيين كلهم جميع صلاة لا تزال مدى الدهر. وصل على الآل الكرام جميعهم مع الصحب والأنصار والسادة الغر. أما بعد، فيا عباد الله، وبما أن الوقت قصير نحاول قدر استطاعتنا أن نلخص هذه الخطبة المباركة في هذا المبارك باللغة المحلية لنكسب الوقت أكثر. Bayan haka ku bayan Allah, Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki: ya ayyuhal ladzina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah, kowannen ku ya duba ya gani me ya aikata na alkhairi dan ya amfana da shi a gobe alkiyama. Bayan Allah, ku tsoron Allah, hakika Allah masani ne mai ba da labari da sakamako ga dukkanin abin da kuka aikata. Manzon Allah tsira da mutum su tabbata gare shi yana cewa a cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadisi ne mai kyau daga Abu Ya'la Shaddad bin Aus, ya ce al-kayyisu man dana nafsa wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allah al-amani. Mai dabara, mai wayo, fasihi, wanda ya san ciwon kansa, shine wanda ya yi wa kansa hisabi, ya ga me yake a rayuwarsa na alkhairi dan ya ci gaba, me yake a rayuwarsa na sharri dan ya daina. To wannan shine mai dabara, mai hankali. Kuma bayan wannan yayi ƙoƙari yayi aiki nagari dan ya amfana da wannan aikin bayan ya mutu. Amma gajiyayye, tauyayye, soko su mara dabara, wanda bai san ciwon kansa ba, shine wannan da ya bi son zuciyarsa yake ta yi wa Allah buri, ai zan zama kaza, ai zan samu kaza a lahira, tunda ni da kaza da kaza, ai na ruwa ta sha, tunda tare da wane na kama kafar wane, to ni na riga na gama. Ayya malam, kana ruwa. Allah ya kiyashe mu. Kai ƙoƙari ka tsamo kanka ta hanyar aiki nagari, aiki tukuru a lahira. Manzo sallama cewa yi man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu, wanda duk aikin sa ya sanya aka ce zauna nan, to ba wata nasaba, ba wani dan wani jikan wani mai kaka gidan wani da zai sa a ce taso ka taho nan, ka riga ka zauna kanka. Amma in kana yi, wato kana son ka samu agaji, to ka agaza kanka. Wani ya ce ya ma'aikin Allah, ina so in zama makocinka aljanna. Ya ce masa inni ala nafsika bi kasrati sujud. To in kana son haka, to ka yawaita sallah da ayyukan alkhairi. To kai ma haka ne ya bawan Allah. Jama'ar musulmi, kudubar ta yau karinta shine i'malu qabla fawatil awan, ku yi aiki nagari kafin dama ta kubute muku, kafin lokaci ya ƙure, kafin ka rasa dama. Domin kuwa da damammaki suna zuwa wanda ya kamata ka amfana da su, amma sai su wuce ba kai komai ba, sai daga baya ka zo kana cikin yatsa ka ce da na sani da na yi kaza. Damakin suna da yawa a rayuwa, amma kai baka san dama bace, sai ta wuce za a gana she dama ce. Shi mai ni'ima baya gara ni'ima ce a gare sai an ce babu ita. Ga wata Ramadana kwanan nan ya wuce, da dama sun yi sakaci ba su yi ba, yanzu suna cizon yatsa.
ترحل الشهر ولهفاه وانصرم، واقتص بالفوز في الجنات من خدم، وأصبح الغافل المسكين منكسرا مثلي فيا ويحه يا أبو ما هرما. من فاته الزرع في وقت الحصاد فما تراه يحصل إلا الهم والندم. Wata ya riga ya wuce, wanda ya aikin alkhairi ba makawa insha Allahu ya samu dacewa da ayyukan shiga aljanna. Wanda ko bai aikin alkhairi ba ya rabkana, wato yayi wa kansa zagange da yayi wa kansa sake da ba ruwa, to shikenan wannan yayi hasara, ya kuma yi barin ruwa, ba zai samu natsinta ba. Domin ko suna cewa wanda aka yi ruwan shuka bai je ya yi shuka ba, damuna ta faɗi ya kwance sa gida, ya ce shi yana nan randa na ɗaka ne Allah na baki ruwa, to shi ke ran da aka zo ana girbi zai nadama, don ba zai girbi ko ba sai hasara da nadama. Allah ya kiyashe mu. Da haka bayan Allah ku sani akwai dawamaki guda biyar, guda bakwai wanda muke tare da su amma ba ma sani sai sun kubuce. Shi sa manzon Allah tsira da aminta Allah tabbata gare shi yayi mana ishara da su, yace mu yi ƙoƙari mu ribaci aiki kafin waɗannan abubuwa su riske mu, wato damar ta wuce mana. Ya zo a hadisi wanda Imam Tirmidhi sai hadisi ne mai kyau, amma wasu malaman hadisi suka ce hadisi yana da rauni a isnadinsa, amma ma'anarsa tana da kyau, da haka malamai suke yin amfani da shi wajen wa'azi da faɗakarwa da jawo hankalin al'umma kan komawa daidai. Ma'aiki alaihi salatu wasallam ya cewa badiru bil a'mali sab'a hal tanzuruna illa faqaran musiya aw ghinan mutghiya aw mardan mufsida aw haraman muftina aw mautan mujhiza aw ad-dajjal fa sharru ghaibin yuntazar aw as-sa'a fas-sa'atu adha wa amar. Cewar ku yi ƙoƙari bayan Allah, ku yi aiki kafin abubuwa bakwai su riske ku. Ma'ana koko ba komai kuke jira ba sai wato talauci mai mantarwa ya same ku. Ma'ana ashe wadata dama ce ka yi aikin alkhairi da ita. Idan ko ba ka yi aikin alkhairi da ita ba, to don talauci na tsaya ya same ka da fatara, wato da wahalar duniya, to sai ta mantar da kai ibadar ma ba za ka iya ba. Ka rasa biyu, wadata ta san maka alkhairi ba, yanzu ku talauci ya matsa maka kasa komai, sai koma lahira hannunka fanfanfan. Allah kyashe mu. Kenan ashe talauci yana iya sa mutum ya kasa bin Allah, ya zama ya shiga wani irin yanayin bai san ma ina yake ba. Sai ga mutum yana tafe yana sambatu, yana lissafi, bai san abin da yake lissafa ba, yana gabar amma yana tsammanin yamma yake saboda rudewa. Talauci kenan, Allah ya ba mu talaucin duniya da lahira. Ko kuwa wadata mai sa ɗagawa, kana nan talaka ne matsakaici, kana ana sallah tare da kai a masallaci, jam'i ba wuce ka, dan abun taimakon ya samu kana ba da abin da ya sauka, kawai sai mamakon dukiya ta zo maka. Daga sai ta manta da kai komai na alkhairi in ba dukiyar ba, ka taimaka ba za ka taimaka ba, shikenan ka zama kana bautar dukiya din, sai ta mantar da kai Allah, ta mantar da kai manzon Allah, ta mantar da kai aikin alkhairi. Komai za ka yi na barna ne da ɗagawa cewa kai ka dukiya za ka yi komai ba komai, ba za ka gushe kana haka ba har sai mutuwa ta zo maka. Shi kenan kuma sai ka je ba abin da ka tara kanka sai shari da wani dukiyar da Allah ya baka, mai kwanta zama alkhaira tare da kai, ta zama saboda ɗagawa. Innal insana la yatagha an ra'aw sagana. Hakika mutum yana yin ɗagawa, yana wuce gona da ri, musamman ya ga ya samu wadata. Kowa sai ya ɗauka ba komai ba ne, ba kowa ba ne, shi yafi ƙarfin kowa, zai taka kowa ya wuce, ai yana da kuɗi. Allah ya kiyashe wa dukiya mai sa ɗagawa. To kayi ƙoƙari kayi aikin alkhairi a halin da kake ciki kafin irin wannan yanayin ya same ka, bawan Allah. Na gaba ya ce ko rashin lafiya mai lalata jiki. Kana nan da lafiyarka, ka tashi a guza ka iya ka ga kaka da gudu, ka yi gaba ka yi yamma ka wurke arewa, kana nan sai rashin lafiya ya zo, paralysis ko wata cuta, ga sunan cutuna kala-kala, kana ji kana gani ba abin da za ka iya yi. To ka yi amfani da lafiyarka kafin cuta same ka. Da yawa suna da lafiya ba san amfaninta ba, sai da cuta ta same su suka shiga halin yanayi ba za su iya motsa ko bai sai dai a yi musu. To kuma daga su kuma su riƙa dama, wallahi da na yi kaza, da na yi kaza. Ka je bawan Allah, ka je asibiti kai kallo, kaga mutane ga su nan fululu a kwance, Kai Allah ya baka dama za ka yi gaba ka yi maka zo masallaci, amma kana ganin kai Allah bai kawo, kana butulci. To rashin lafiya yana nan, inda ya zo ba za ka yi da shi, Allah kiyaye. Saboda haka in kana lafiya ka yi ƙoƙari ka ribace ta kafin cuta mai lalata jiki ta same ka, ko kuma tsufa. Tsufan zai mantar da kai, ka yi fitsari ka riƙa ga maciji nan a kore man shi, kaga tsufa ya abin nan da mun tsufa yakan kai har mutum ma ya kai lalan ba da ilmin shaya, duk abin da ka sani sai ka manta. Inda ka san yaro yayayye dan shekara 2 haka mutum yake komawa, ka san ko ba zai iya komai ba, ba bambanci tsakaninsa tsakanin fari da baki, komai ya rikice ya rikice masa. In yanzo ma ɗansa da matarsa ya ce wane ne matar, sai fa wanda suke shekara ita ce ce ai wance ce, wance ta ina matarka, mata ta wacce? Ya riƙa tambaya kenan, sai ya tambaya wajen guda bakwai kafin ya gane matarsa ce. Kun ga tsufa yana iya sa mutum haka nan, kuma muna gani shahidin gani, muna gani tsofi wato sun zama cewa sun zama kaya. Saboda haka to kafin wannan tsufan ya same ka, ka manta hannunka na dama akan na hagu. To bawan Allah ka yi ƙoƙari ka yaki, yana nan yana zuwa in Allah ya matsa rai, illa man rahimallah. Wasu tsufan Allah yana masa albarka, amma wasu tsufan mafi yawa tsufa yakan zama wato mutum yakan ta kwarkwashe, ya zama yaron ya mafi yaro wato abin, domin yaro ana sa nan gaba zai ware, zai waye, ya zama cewar wato ya san fahimci abubuwa, amma kai kam sai dai ka daɗa zurfi. In ba tsufa mai lalatawa ya sa ka manta komai, to kuma akwai mutuwa ta auke. Bayan Allah, kwanan nan dole je makabarta zai ga da ake mutuwa wato ta auke, sai ka ce ba wannan, yanzu ana kawo wannan, sai an kawo wannan. A halin lokacin yanzu 'yan satukan nan mun ga rashin da kai da yawa, da manya-manyan mutane da ƙanana. Kwanan muka rasa Galadiman Kano a nan Kano, muka zama malamu a Bauchi Dr. Idris, Allah ya ji kansu, muka san ban malamu a jami'a Professor na Kamisu, muka rasa waye hakimin Gabasa. Duk waɗannan mutane an san suna cin al'umma, amma mutuwa auke ta zo musu da yawansu da yawansu. To muna fata in suka mutu Allah ya ji kansu, ya rahamshe su, ya sa mutuwa hutu gare su, kurakuransu Allah ya fi musu, kuma dai su Allah ya cika musu mizani. To mutuwa tana nan, sai da kaza ce ba ne nan wata unguwa ana an je ana zama koki, mutum ya shiga gida kawai sai aka zo ya cikin sai yake ciwo, kafin a je bakin titi ya rasu, sai aka dawo aka koma kuma bayan an dawo daga wata, haka ake yi. Ko kuma dujal mai bata da yana nan, shi yafi sharrin wanda bayan ake jiran sa nan su zama dujal ɗin nan, sharrin sa ya wuce iyaka bayan Allah. Shi yasa nan suna ya lazumta mana duk sallah mu nemi tsayi daga dujal, sharrin sa ba karmi ba ne bayan Allah. Duk duniyar nan ba inda ba zai halka da ba in banda Maka da Madina. Mu kiyaye kanmu, dujal ba wasa ba ne. Dan sallama kullun yana cewa mu nemi tsayi daga dujal a cikin lokacin sallar mu, musamman a ta ƙarshe. To dujal zai zo da abubuwa mamaki, zai zo da abubuwa na halakarwa, ko baka da tsayi baka da dabara, illa sai wanda Allah ya tsira kawai. Dan zai zo da abin da ya wuce hankali, musamman mu da muke neman yayi a yanzu, muke neman yare mu kawai mu sha kiɗa har da rawa. Allah ya kiyashe mu. In ba komai dai na ƙarshe akwai tashi alƙiyama, tana nan za ta zo, la ta'tikum illa bakta, ba ta huku sai bisa auke. Ita ce adha wa amaru, mafi rudarwa da ɗacin abin da ake, abin zai zo ya samu ɗan adam alƙiyama. Allah ka samu cika da imani. Ya kai bawan Allah, haƙiƙa qad madal umru wa fata ya asir al-ghafalati hasil zada wa badir musri'an qabla al-fawati wagnam al-umra wa badir bituqa qabla al-mamati wa anib Warji wa aqli min azim as-sayyiati watlib al-ghufrana mimman turtaja minhu al-hibat. Cewa kai bawan Allah, rai fa ya riga yana tafiya, kullun ka kwana kwanan ka ake ragewa, ka kuma kai kara kana bin duniya, za a yi kaza yanzu duk tunanin ma Najeriya 2027 za a yi zaɓe, wane zai zama, ni na zama ko ni zan zama. To abubuwa ga sunan, to ka kiyaye kanka, ka yi gaggawa, ka yi aikin alheri kafin dama ta ƙwace maka, ka yi amfani da ragowar rayuwarka, ka yi tsoron Allah, ka yi aiki na tawa kafin mutuwa, na takawa kafin mutuwa, ka koma ga Allah, ka ciru daga dukkanin ayyukan sabo da kake yi, manya-manya da ƙanana. Wazaru zahiral ismi wa batina, sabo na zahiri da baɗini ku bashi, ku koma ga Allah, ku nemi gafararsa, domin shine ake neman gafara a wajensa. Allah kai mana gafara. Man amila salihan fa li nafsi, wanda ya aiki mai kyau to tabbata fa yau kansa ne.
Wa man asaa fa alaiha, wannan kuma ya munana to ya tabbata ya munana kansa ne. Wa ma rabbuka bizalamil abid, Ubangijinka bai kasance mai zalunta bayi ba. Allah kai mana muwafaka da aikata alkhairi, ka hana mu aikata shari, ka shirye mu idan mutum ta zo. Allah ka samu cika da imani. Barakallahu li wa lakum fi al-Qur'an al-azim, wa nafa'ani wa iyyakum ma fi min ayati wa dhikril hakim, innahu ta'ala qaribun mujib, fad'uhu yastajib lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, ya ku bayin Allah, kullum mukan yi ƙoƙari a ƙarshen kuɗuba mu jawo hankalinmu akan al'amura na zamantakewa na wannan ƙasa. Babu shakka, wato muna buƙatar haɗin kanmu, mu a nan al'ummar arewa, mu a nan al'ummar musulmi, muna buƙatar mu girmama junanmu. Haƙiƙa idan muka sake, to rayuwar za a tafi abinmu a baya, kuma da ake cewa za mu zama bayi mabarata, an kama hanya an ba mu karatun ta nutsu ba. Dukkanin sassan da muke rayuwa da su a wannan ƙasa, mutanen yamma da na kudu, da mu nan da muke arewa, babu shakka muna da bambanci. Su suna da jagoranci, suna da shugabanci, mu ba mu da shi, kuma suna girma shugabancinsu, da talakawansu da shugabansu a kansu a ɗaya ke. Yawan ka taɓa wani babban mutum a yamma ko a kudu, talakawa za su ce ba su yadda ba. Yawan ka taɓa wani ƙaramin mutum a yamma ko a kudu, manya sai ba su yadda. A mu arewa ba mu da wannan, kowa zaman kansa yake tsakanin talaka da shugabanni. Wannan ba daidai ba ne. Kuma suna da manyan da in sun haɗu sun yanke hukunci ake bi. Aƙalla mutane biyar wanda su ne jigon al'umma, su in sun ce a yi ana yi, an ce a bari, mu ba mu da su, mu kuwa nan ba a ba sa ce a yi. Mutanen guda biyar su ne: na farko, 'yan siyasa, shugabannin siyasa manya, suna da mutum ɗaya wanda ya ce a yi kaza za a yi kowane ɓangare. Na biyu, suna da malamai manya, sun yarda da malamansu, in sun ce a yi za a yi. Na uku, suna da sarakuna, suna musu biyayya. Na huɗu, suna da attajirai. Na biyar, suna da 'yan takarda, wato manyan 'yan boko. Wayannan mutane guda biyar, ko yau ko gobe, idan aka haɗu a kudu, a yamma, aka ce da wane ɗan siyasa ne, wane malami ne, wane basarake ne, wane wato ɗan takarda ne, wane attajiri ne, sun haɗu ce a yi kaza, ana musu biyayya. Amma mu nan duk waɗannan mutane da ambata, su kansu ma ba su iya haɗa kansu ba, ba san mutuncin junansu ba. Sannan mun tare muna kashe kanmu da kanmu, ba ma da wani ya zama. Mu a nan yanzu babu wani ɗan siyasa fitacce a arewa wanda ake tsaga masa ƙafa, babu shi. Ba wanda ba a ci mutuncinsa an zage shi ba, an shi ba kowa ba ne. Babu wani wato malami a arewa, musamman ma siyasa da ake ta yanzu, an gane cewa malamai suka zage da kima suke faɗa su wato ya za a lalata mutuncin malamai a idon al'umma, daga nan kuma a rasa wa zai ce ai, wa zai ce a bari, wa zai ja mutane zuwa ga Allah. Ba wani malami annabi da aka aiko shi yanzu, ba wani malami masumi, amma su Allah ya ba wa jagoranta, su ne magada annabawa. Halinsu daban, kuma abin da zai kira akai daban. Saboda haka wajibi kiyaye wannan. Sa'annan sarakuna, wani su ne ake ganin jagoran al'umma, su ne jagoran al'umma. Ku duba sarakuna suka koma ƙasar, musamman ana arewa. 96 na yi huɗuba a masallaci Abu Abu Sayan Kata gurje lemo, sannan aka cire Dasuki ne huɗuba cewar sarakuna ku yi hattara, domin an cire Dasuki a lokacin nan ba wani sarki da ya ɗaga kai magana akai. Na ce wannan fa yana nuna cewa muku ta gaba, ku yi magana ku ce wannan ba daidai ba ne. Ita ce sarauta fi ƙololuwa a Najeriya, sarautar sarkin musulmi wacce Shehu Ɗan Fodiyo ya kafa, duk sarakunan 12 ƙarƙashin su suke, amma ba wani sarki da ya magana. Ana ganin shi kaɗai ta shafa da su ita shafa, tare da alfarma irin tasa, da daraja irin tasa, da girma irin nasa. Ba a yi sarki a arewa mai ƙasaita irin nasa ba, a matsayinsa na mutum, ba a matsayin sarautarsa ba. Amma ana gani aka wulaƙanta shi. Waye wulaƙanta mutum? Ɗan arewa ne, shugabannin arewa ne, ƙarƙashin Abacha. Ai ba komai, shi kenan. Ana nan sai lokacin Obasanjo aka cire Jokolo. Na sake huɗuba da ce, kun ga irin daman na faɗa. Tunda Abacha ya cire sarkin musulmi mai daraja ta farko, Obasanjo ya cire mai daraja ta kuma sai ku yi magana? A wurin waye gani, waye koya masa? Naku ne.
Da ya kiyaye wannan kima sarautar, da shi wancan bai sai ba, amma tun da ya share masa hanya ya zo yayi, kuma shine abin da yake ka har yanzu abin da ke ba hatta a Kano da ke faruwa kenan. Saboda haka wajibi ne mu san cewar wato in dai in an ce wai in gobara ta wuce kan, in jifa ya wuce kanka ya fada kowa, to ko zai kashe kowa jifan kenan. Muna ganin girman sarauta da sarakuna, amma tuntunin mun gari tun sana aka cire mu da suki, aka ki magana a ƙasar nan, sarakuna suke shiru da su, aka za ka cire korewar shi da sarauta ta biyu banda sarkin musulmi, sarkin Gwandu shine ka'ida a doka. To amma ga da aka koma. Saboda haka wajibi ne mu san wannan sarakuna suna da kima, mu kiyaye kima su, amma an haɗa kai da mu an lalata al'amarin su, su kuma sun ba da kai, su ma sun taimaka wajen rusa al'amarin da ba su kiyaye mutuncin kansu ba. To haka nan attajirai, baka da wani tajiri guda ɗaya arewa da za ce in ya faɗa an saurara masa. To muna fata wayannan mutane da 'yan siyasa da malamai da sarakuna da attajirai da 'yan boko wajibi su haɗa kansu arewa, su haɗa kansu. In ba haka ba to za a man ɗauki ɗaiɗai gaba ɗaya, sai mu waye gari gaba ɗaya an rusa mu an gama da mu. Kuma hanyar da aka kamo kenan, ko tsarin da ake a tafiya da shi a wannan ƙasar da abin da yake faruwa kenan. An rasa mai magana, kowa an ja shi an biya masa bukatarsa, shi kenan, shi ya riga ya gama, ruwa ta sha, wala ruwa ba ta sha ba, ruwan wannan shi zai halaka ka. Ina jan hankalin shugabanninmu, 'yan siyasarmu, manyan da ake rago kima, da malamanmu, da sarakunanmu, da attajiranmu, da 'yan takarda, su ji tsoron Allah, su haɗa kansu, su yi abin zai ceci al'ummar nan. Wallahi Allah zai tume su. Har yanzu ruwa na magana, har yanzu suna da za su iya magana, ko za su saurare su. Matuƙar sun haɗa kan za a saurare su, su yi mana jagoranci. Bai kamata ce mu musulunci muke ga da jagoranci zama mu da jagora a ƙasar nan, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Koyo wa'annan suka haɗa kansu, a ce a Kano an samu ga wani ɗan siyasa guda ɗaya, ga wani basarake, ga wani attajiri, ga wani malami, ga wani an takara su biyar, su ce mun ce a yi kaza, mu samar da wannan. Muna da su, mu fidda ƙyashi, mu fidda cewa kada wane ya zama, ai guda ɗaya daman zai zama. Amma in muka ce ganin wane ba zai zama, ni ma ba zan zama ba, to babu inda za mu je, gaba ɗaya za a zo a halaka mu gaba ɗaya da mu da su ɗin gaba ɗaya, ko bayan mu zo su yi mana albarka sai ba musu tanadi ba, su kuma sun musu tanadi, sun musu kaza, sun musu kaza. Muna kallo jama'a, wani irin zama muke irin wannan? Ba babba a gari, ba babba unguwa, ba babba, kowa sai a zaga, a ci mutuncin malami, a ci mutuncin basaraki, a zagi kowa. Ka ba mutum 10,000 ya je ci mutum duwa ne ga dama, ai ba daidai ba ne. A ina ake rayuwa irin wannan? Wajibi mu san kanmu, wajibi mutunta kanmu kafin duniya ta mutunta mu. Mun san yadda duniya da muke da kima a ƙasar nan a da, saboda mun san darajar, mun san girman shugabanci. A unguwa, kowace unguwa da a garin nan, birni da ƙauye, akwai waran ya ce ai za in ya ce a bari za a bari, amma yanzu babu. Shi sa muke da kwarjini, ake jin tsoron mu, muke faɗa a saurare mu. Amma mun watsar da wannan, mun zo mun zama ana zama ƴan murna. Bayan Allah, mu tsoron Allah, mu haɗa kanmu, ƴan siyasar mu, malaman mu, attajiran mu, sarakunan mu da ƴan takardar mu, su ji tsoron Allah, su haɗa kansu, su je mana jagoranci akan abin zama alkhairi a cikin al'umma ƙasar nan. Mun fado shi wani rami, rijiya gaba dubu, mun fada babu gugan zabari, babu kuran gazabari. Rijiya ce gaba dubu, babu kuran gazabari. Mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu san meye amfanin, meye haƙƙinmu a wannan ƙasar. Ba kada mu zalunci kowa, amma haƙƙinmu a tabbatar da shi. In ba mai haka ba, wayannan mutane in ba su haka ba, wallahi muna bin su haƙƙi, muna bin su haƙƙi, kuma muna biyayya, mu an da muna biyayya ga shugabanci. To su haɗa kansu kwato mana haƙƙinmu, a tabbatar da zaman lafiya a wannan ƙasa. Wannan shine jan hankali da nake so zan mana a nan ƙasar a wannan ƙarshen kuɗba. Muna roƙon Allah mana jagoranci, mu yi salati ga manzon sallama alaihi mutum da haka cikin alƙur'ani mai tsarki. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka madaukaka tsarkaka, wannan ƙasa ta mu ta Nigeria, Allah ka ba mu zaman lafiya da ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali. Ubangiji, fusibu gashi nan ana cewa Boko Haram ya fara dawowa a Borno. Duk wannan wasu abubuwa ne wanda suke cewa wato ciki da alakum ne, akwai abubuwa da yawa da irin wannan maganin. To mu yi addu'a, kowace musiba ce a ƙasar nan, Allah ya kare mana ita, Allah ya kare mana ita, Allah ya wanzama zaman lafiya. Shugabanninmu wanda muka ambata na siyasa Da na malanta, da na sarauta, da na kuɗi, da na boko, Ubangiji Allah kai musu jagoranci. Na ƙware ka shirye su, ka ɗora su a kayan madaidaiciya. Wanda ba na ƙware ba kuma ba za su shirye ba kuma, Allah ka canza masu da suka fi alkhairi. Allah, al'ummanmu ga ta ga handa ake ciki, ga yanayin ƙasar nan, Ubangiji mun kawo ƙara gare ka. Haƙƙinmu Allah ka ƙwatan mana shi, haƙƙinmu Allah ka ƙwatan mana shi, haƙƙinmu Allah ka ƙwatan mana shi. Matasanmu, shaye-shaye da ake yi, da harka ta ƙwaya, da harkar daba, Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen su, ka shirye da matasanmu. ‘Yan mata da suka lalace, in kana gani a TikTok, ‘ya'yan musulmi suna fitsararru fitsararru don neman kuɗi da ɗaukaka. Ubangiji Allah ka shirye su. Allah ka mana ƙarshen wannan lalacewar tarbiyya da ke fama da ke a cikin TikTok da ake. Ubangiji Allah ka mana ƙarshen wannan lalacewar tarbiyya, ka shi yadda matasan mu tafarki madaidaici. Wanda suke buƙatar aure, Ubangiji Allah ka ba su mata na gari, maza kenan. Wannan kuma zane, wannan kuma mata ne, Allah ka ba su mazaje na gari. Ka ba da ka hore mana sha'anin harkar rayuwa, kunci da ake ce, Ubangiji Allah ka mana ɗauki. Addinin mu Allah ka taimake shi, dukkanin da musulmi ke, Allah ka taimake shi, ka sa hannu a cikin lamuran mu, ƴan kasuwan mu da komai namu Allah ka sa albarka a ciki, ka sa albarka zamantakewa mu da iyalin mu, Allah ka mana daidaito a cikin sa, ka mana wannan gari namu Kano, ka daidaita al'amarin sa, sarakunan mu Allah ka haɗa kansu, ka sa su akan abin da ke daidai, ƴan siyasar mu da malaman mu duka Allah ka daidaita lamarin su, ka sa su akan abin da ke zama daidai. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya akan abin da bai saba shari'a ba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyil karim wa qumu ila salatikum yarhamukum.